Olórí ọlọ́nu aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀.
Mun jam'iyyar ADC ta ce za ta kai karar APC gaban ECOWAS saboda ana musguna mambobinta.
Alhamdulillah, Allah ya ji Malam Aminu Kano. A siyasa kar ka yadda ka kai kara, ka yadda a kai ka kara, kana ji? Kan ƙarfin su muka yi wala suke tafiya kotu. Me aka yi, zaɓe aka yi da za su je kotu a kanmu? Ko zaɓe aka yi? Ai ka ga barin gaya ma, daga cin ɗan gaga aka yi, ka ji?
Ya ne daga cin ɗan gaga?
Yawwa, daga cin ɗan gaga shi ne ya damu talakawansa da ƙwarzaba.
Tofa.
Talakawa da an yi faɗa sai ya ce he ka biya kaza. In gonarka ta kyau ya fare ma amfani.
Tofa.
In zakara in cara a gidanka sai ya ce a kamo zakaran nan mun yi baƙi.
Tofa.
Ya hana mutane sakar, ya suka yanke shawara suka ce mu ban ƙasarsa. To sai aka waye gari dare ɗaya sai aka fake da daddare, aka zo aka yi ta wani danga, aka yi ta danga, ka san yayin gargajiya danga ake yi a gari. Aka je ƙasar wani dagaci kawai aka shaci guri ana ta danga da ɗan bakira ana rufe ɗaki.
Tofa.
Dagacin gaga bai sani ba. Sai da abu yi tsamari sai da daddare aka tashi gaba ɗaya ji gari ba kukan kaza ba nan akuya. Sai ce me ya faru ne? Aka ce mutane ai sun gudu sarki. Ce sun gudu. Ai gari ya zama kango. To shine sai ya bi wannan itare da wanda suka dan makara na zai bi ta ina haba idi. Na yafe dan Allah ne ma ka yafe mana, na daina karɓar kayan ku.
Na baba, na baba, duniya almara.
To wallahi daga tacin dan gaga da ADC gudu suka ga ana yi suke ci a damar da mutanen mu. Dan Allah.
'Yan Najeriya dai sun yi rashi, Baba Christopher Musa ya tafi ya basu lokacin da ake da buƙatar sa, Alhaji Garba.
Wayo wayo, ai matar gardi, ka gane?
Eh.
Matar gardi ce ta mutu, Kabiru.
To.
Allah ya karɓi ranta, gardi ya duba ya duba ba mai dafa ma gajala. Ya ce to wannan duniya lallai sai da mataimaki, Kabiru.
Allah sarki.
Wanda duk ya kallaci Christopher Musa a Najeriya, mai kuka yana nan yana yi, mai bakin ciki yana nan yana yi. Amma kuma ba zai rasa maki ba, Christopher Musa an gama lafiya.
Garba Kore ya ce masu gararan ba da galantoyi suna 'yar gala-gala da yin gala da labarin cewa an kori shugabannin rundunar sojojin Najeriya saboda ƙin jini. Ya kira hakan a matsayin zuƙi ta malle, wanda ya ce yanzu aka fada Bila ta bulle da labarin musanta wancan labarin ƙanzan kurege.
Abokin aiki, fadar shugaban ƙasa ta fito ta gaya wa mutanen duniya gaba ɗaya cewa ritaya da su Christopher Musa suka yi akan kujerunsu matsayinsu na soja bai yi alaka da juyin mulki da ake zargi a Najeriya ba. Kaga jiya muka yi maganar nan da kai, na ce maka ga abin da yake faruwa a Najeriya. Lokacin ritaya mutum in yayi, ai sai a yi masa murna ko, Kabiru?
Alhaji Garba, kar ka manta gashin kura baya ba akuya tsoro, 'yan ƙasa sun san me kuka shirya.
Idan akuya bata san kura ba kenan, rashin sani ne yasa akuya ba ta jin tsoron fatar kura. Amma idan akuya ta yi wa kura farin sani, ya yi fata kura ma ta isa ta ga bayanta. Kabiru.
Na'am.
To ai, ka san ko jiya ne magana na ce idan da wani abu a fada wadda aka kai hari, gwamnati ba za ta ɓoye ba, ba za ta iya ɓoyewa ba. Wannan al'amari munna za a yi wa waɗannan shugabannin sojoji gaba ɗayansu.
A raba ni da arziki na a ce a mini munna, Alhaji Garba.
Babban arziki ne ka fara aikin soja ka gama kuma yadda ka kai ƙololuwa ka ƙure kamar Christopher Musa.
Abin da 'yan Najeriya ke mamaki, shugaban hukumar 'yan sanda shi ma wa'adi ya ƙare, amma an ji shiru ba a sa gatarin gwari an mai sassabe ba.
Su ma ba yanzu wa'adinsu ya ƙare ba. In a baya ya ƙare, Kabiru, da Allah ka saurara.
Eh.
Ai, inda wani abu ma dai yanzu bakin tsanya an kashe bakin tsanya, fadar shugaban ƙasa ta fito ta gaya mutanen Najeriya cewa duk wani jita-jita da ake bai da alaka. To babban arziki wai akwai abin da za a so ba za a kare ba dan Allah.
'Yan Najeriya dai sun yi rashi, Baba Christopher Musa ya tafi ya basu lokacin da ake da buƙatar sa, Alhaji Garba.
Wayo wayo, ai matar gardi, ka gane?
Eh.
Matar gardi ce ta mutu, Kabiru.
To.
Allah ya karɓi ranta, gardi ya duba ya duba ba mai dafa ma gajala. Ya ce to wannan duniya lallai sai da mataimaki, Kabiru.
Allah sarki.
Wanda duk ya kallaci Christopher Musa a Najeriya, mai kuka yana nan yana yi, mai bakin ciki yana nan yana yi. Amma kuma ba zai rasa maki ba, Christopher Musa an gama lafiya.
Da irin wannan ɗawainiyar da ya sa a sami mai kinsa, Alhaji Garba.
Wallahi ina da makiya, ba duniya ba ce nan ba.
Ɗazun nan wani ya turo min sako daga Kaduna ya ce wallahi akwai masallacin da yake gina a matsayin sa na Kirista.
Ya Kaduna, baka ga abin da ya je yi a Sokoto ba ne, Sokoto ne ko ina ne? Baka ga hidimar da ya je yi ta addini ba? Mu Christopher Musa za mu ringa ma addu'a kullum kullum. Christopher Musa, Allah ya saka ba da alkhairi, ka gama lau lafiya kuma ai kaga duk abin da aka so ma sai an kare shi ko menene.
To ina kallon mu aje wannan mu leƙa jihar Jigawa.
Mu je garin Jigawa, ai wannan ni zan baka labari ba kai zaka bani labari ba.
To Alhaji Garba.
Labari kwanan farin ciki muka yi jiya arewacin Najeriya gaba ɗaya mun kwana da farin ciki, mun gode wa Allah, mun gode wa mai girma gwamnan Jigawa, mun gode wa mai girma Minista Badaru.
Na ga gugan da ya barke kun dinke kun sa shi a rijiya ya ɗebo ruwa an sha ana tana na sha.
A'a, da ya kaje Kabiru, ai shi girman banza ne ba a so a rayuwa. Kuma yaron banza ne ba a so a rayuwa, haka ne ko?
Eh.
To, Allah ya taimaki Jigawa, an yi yaron kirki, an yi babban kirki.
Ai cewa aka minista ya gama lissafi in ya bari aka tafi aka to zai ƙirga asara ƙarshe kawai mi kauya yana dama.
Kaga ko ba ka son mutum ba ka so ya bata da nasa Kabiru.
Sako aka turo mun aka gaya mun haka.
To ko an gaya maka haka ina ruwanmu da saƙon mutane, ko wani sako zaka faɗa? Bari ka ji duk mutane su gama zancen su na banza. Kuma Jigawa ta ɗinki. Daman can wasu ni kiran abin da zan yi Kabiru bari in yi bayani ka.
An sa zaren buhu kowane lokaci in ya ji rana zai iya tsinkewa a yi.
To duk mai son dambe ya tafi filin dambe, Jigawa ba dambe, dambe ya ƙare a Jigawa. Eh, ya'yan masu son su ga ana fasa baki. Ƙarya ta ƙare ƙurin ƙus.
Ƙarya ta ƙare muri ya kashe boka.
Ai bari mai godiya ta musamman ga mai girma babban ɗan kasuwan nan Haji Isa Gerawa.
Eh.
Kasan ɗaurin auren gidansa ne ko?
Tofa.
To shi da man aure da mutuwa suna haɗa zumunci. Suna gyara zumunci. Wannan taro da aka yi na ɗaurin aure Allah ya sa albarka.
Wai da mun dai akwai rigima a kwance kawai nan mata ake sayar da ta fito.
Wani abu ne fa na yan ba na iya. Ka san ita Jigawa ta cika ta haɓaka ko?
A'a ban da labari Alhaji Garba.
A ga don Allah saurara. Idan aka zo ana abu wasu neman sanadi suke yi wasu ce daman ni da mun ya ɓata min lokaci kaza. A ni da man dan modi baya yi da ni. Ka gane?
Eh.
Ba su a rasu ya faɗa wanda zai tafi wuta gidan modi, wanda zai tafi wuta gidan Badar. Suna kallon kowa hankalin su yana jikin su. A natsa suke. Masoya ka ga soyayya ta haɗa ku ta abu ɗaya to ba mai raba ku.
Ban gane ba.
Soyayya Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
To ita take haɗa kan musulmin duniya. Soyayyar shugaba guda ita take kan haɗa kan mabiya. Badar masoyin Tinubu ne, dan Moɗi masoyin Tinubu ne. To me yana faɗa kuma?
Alhaji Garba an ce dai gudun da ba za ka sha ba kwanciya ta bi shi irin abin nan ne yayi nadama a yaya.
Duk wanda aka ce maslaha dan an yi ladama ne aka yi ta je mun karɓi ladamar. Kowa ma za a ce yi ladama a ciki mun karɓa, amma Allah ya saka Badar da alkhairi, Allah ya saka dan Moɗi da alkhairi.
Jigawa dai ta ƙara tabbata a dan Moɗi shi ke da ita.
Kuma muna ƙara gaya mutanen Jigawa dan Allah mu biya ku bar mutanen nan su zauna lafiya, dan Allah, dan Allah, dan Annabi yan Jigawa, yan siyasar Jigawa akwai yan PDP APC, akwai yan PDP ADC, akwai yan ADC APC, kana ji? Muna roƙon ku Allah Annabi ku bar Jigawa ta zauna lafiya. Muna roƙon ku. Mu ma Kano ku taya mu da addu'a Kano ta gyaru. Ai idan Kano da Jigawa suka ɗinke.
Ai in kai Kano ta gyaru to gyare ya daina gegere.
Ba komai lokaci alkali wallahi da sannan za a warware dukkan matsala. Mun gode wa Allah, mun gode wa wannan jagorori zuba da dan Moda, Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda kuka yi jiya na sada zumunci duk masu zage-zagen nan su rabu da su. Masu ƙaryar banza wannan suna saiwa na saiwa na ba ruwanku. Ku
To daga Jigawa in motar ka akwai full tanki kuma taya ba matsala mu leƙa Kaduna.
To mu tafi jihar Kaduna garin arziki.
Yanzu zaka dai cewa aka yi gwamnatin Kaduna tana zarewa 'yan adawa idanu dan kawai su koma jam'iyyar APC in ji Isa Ashiru Kudan tsohon ɗan takarar gwamna na PDP.
Ka san gonar gyaɗa ce wannan ya yi shimfiɗe ɗaya wannan ya karama ranar roron gyaɗa sai mutane suka tororo.
Wato dai wancan 'yan gayauna ce.
Yawwa mai gayauna ita ana barin gayaunarsa.
A'a.
Mai babban gona yana ta karɓar baƙi.
To fa.
To yanzu muna kallon babban gona za mu je mu tsinki gyaɗa da yawa sai mu koma kan guntuwar gona wace PDP a Kaduna.
Ta ga dai maganar da 'yan Kaduna suke faɗa muku cewa Kaduna ta Malam Nasiru El Rufa'i ce yanzu kuna zara idanu sai an shigo APC ta ƙarfi da yaji.
Wannan ƙyale shi a tun da aka karɓi yan majalisar nan yake bara. Zamanin APC.
Ga hadari ga ruwa an fara yayyafi je kwanta ɗakin da babu rufi Alhaji Garba.
To ba shi ba shi babu rufe ba zuwa za a rufa masa? Ije ya nemo ciyawa isa huci koma gargajiya. Allah Ubangiji ya maimaita abin da aka maimaita nan gaba, amma yanzu dai Kaduna ta Uba Sani ce ba canji.
Kaduna dai tana cikin walagigi sai abin da ya yiwu.
To shi in ban da ganganci ma ban da abin da ba matsayin na dattijan arziki wanda ya taso a matsayin sa na masu sarkin noma an gaya masa jam'iyya ce siyasa. Ai mutum ne siyasa. Ya tafi ya ba musu wannan PDP shi ma ya haƙura. Shi Uba Sani na kowa ne, za mu gaya Uba Sani zai kai masa ziyara ya karɓo shi.
Ya karɓo wa?
Wani abu sai ka ce an gaya maka karatun allo ne bare ka dinga an biya min ina ba ina sun.
In ka wuce guri ba ka wuce guri ba, za ka tsaya kana ta dubi-dubi an karɓe mutanen. Gaya maka aka zare musu ido ake yi.
To a nan dai abin da ke gidan gwaji shine a gidan ƙaura.
To.
Gwamnan Yobe Mai Mala Buni shi ma cewa aka bai aikin komai ba. In ji Alhaji Sharif Abdullahi, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar PDP shi ma a jihar.
To ai muna gode maka. Ai mu muna so mu ji dan adawa ya buɗe baki ya soke dan jam'iyyar PDP. Kaga Kabiru?
Eh.
Duk wanda zai yanka damo kan yake kamawa. To in yanka wuyan ya gama da shi. Duk wanda kaga yana kai wa Mai Mala hari a APC, to Tinubu yake hari.
Ka ji dai an ce ba wata balbala alheri da ya samar shi Mai Mala a jihar sa.
Barkaji Mai Mala fa namijin arziki, dattijan arziki, mutumin arziki, mutumin nagari na kowa, mai gina APC tun tana yarinya ya mai da ita budurwa, har yanzu ta zama gyatuma. Bari in gaya ma wani
Wanda ADC ta shirya sai ta mai da ita bazaura ta raba ta da gidan aurenta ba.
Ai wannan ƙarya take ta makara, ina ma ta yi ɗakin da za ta aure ta. Kana ji Kabiru? Ai gwamnonin nan namu na arewa yanzu mun ɗinke ƙofa. Kaga dai Mai Mala shine jagora na ƙarshe. Mai Mala, idan ka ga Mai Mala a jam'iyyar APC ko a wani taro ko a wani abu da cikin jam'iyya, to Mai Mala ne ƙololuwa. A gwamnoni fa, a gwamnoni Mai Mala ne ƙololuwa. To ka san mai bin sa?
A'a.
To Uba Sani namijin gaske ne, ina ma daɗe kamar shauran, za a ga aiki, za a ga ikon Allah.
Kai na baba, kai na baba.
Kaga ɗan Modi, ɗan Modi na Jigawa? A ɗan Modi ka mauɗe su. Ɗan Modi ka kore su. Ai in kaga PDP
Wato da alama ne kun daidaita, na ga alama Alhaji Garba.
A wallahi ɗan Modi ne ba nan ka ji an kuma yin PDP a Jigawa. Da Badaru da ɗan Modi sun rufe ƙofa. Kana ji Kabiru?
Kai ka manta cewa su da Lami da kwantan bauna ya koma gefe yana kallon su.
Shi ma karɓar su zamu da ya gane. Yan kuɗin hannunsa ne ba su kare ba, da zai ya faɗo. In ka tafi gwamnan Kebbi, gwamnan Kebbi muna godiya.
Wato Ƙaura.
Kaura gwamnan Kebbi, gwamnan Sokoto alhamdulillahi, amma siyasa in ka to ka zo garin Katsina, Katsina ta ɗan Katsina ta
Katsina ta Malam Dikko, Katsina ta Baba Masari, Katsina ta Mai Turaka.
Kasan nakan manta sunansa wani sa'in, ka san shi bai da maganin mantuwa.
Wafa.
Ka gane? Duk kwaraɗa.
Ban gane wa gwamnan arziki ka ce baya ba da maganin mantuwa.
Saboda su Masari da Mai Turaka nake kallon gwamnan Katsina nake jinjina masa, amma muna godiya. Wai ina lissafa maka zaratan yaƙin APC a arewa. A
To ai jam'iyyar APC ma lokacin da kake maganar ta a iya cewa ta ban ta lalace, domin ga wata wuta nan sabuwa ta doshe ta.
A Najeriya?
A yanzu haka.
To na jin ka gwani.
Domin jam'iyyar ADC ta ce za ta kai karar APC gaban ECOWAS saboda ana musguna mambobinta.
Alhamdulillah, Allah ya ji Malam Aminu Kano. A siyasa kar ka yadda ka kai kara, ka yadda a kai ka kara, kana ji? Ai in aka fi ƙarfin ka a siyasa kai ne kake kai kara, kana ku taimake ni jama'a, in aka je kotu ta binkita sai ta yi gaskiya.
Ai suna tsammanin kotunan nan naku ne, in sun kai kara ba za a bi musu haƙƙinsu ba.
Ba haka ba ne, fin ƙarfin su muka wala suke tafiya kotu. Me aka yi, zaɓe aka yi da za su je kotu akan mu ko zaɓe aka yi?
Sun ce kuna matsa 'ya'yansu.
Ka duk Allah ka dakata, duk garin da mutane suka kare ba zai ka ce kai ai ka ga barin ga ma daga cin dan gaga aka yi, kaji?
Ya ne daga cin dan gaga?
Yawwa, daga cin dan gaga shi ne ya damu talakawansa da kwarzaba.
Tofa.
Talakawa da an yi faɗa sai ya ce he ka biya kaza. In gonar ka ta kyau ya fare ma amfani.
Tofa.
In zakara in cara a gidanka sai ya ce a kamo zakaran nan mun yi baki.
Tofa.
Ya hana mutane sakar ya suka yanke shawara suka ce mu ban makasarsa. To sai aka waye gari dare ɗaya sai aka fake da daddare, aka zo aka yi ta wani danga, aka yi ta danga, ka san yayin gargajiya danga ake yi a gari. Aka je ƙasar wani dagaci kawai aka shaci guri ana ta danga da ɗan bakira ana rufe ɗaki.
Tofa.
Dagacin gaga bai sani ba. Sai da abu yi tsamari sai da daddare aka tashi gaba ɗaya ji gari ba kukan kaza ba nan akuya. Sai ce me ya faru ne? Aka ce mutane ai sun gudu sarki. Yace sun gudu. Ai gari ya zama kango. To shine sai bi wannan itare da wanda suka dan makara na zai bi ta ina haba idi. Na yafe dan Allah ne ma ka yafe mana, na daina karɓar kayan ku.
Na baba, na baba, duniya almara.
Wallahi daga cin dan gaga da ADC gudu suka ga ana yi suke ci a dama da mutanen mu.
To na baba, saboda lokaci da me za a rufe mana?
To muna godiya ta musamman ga fadar shugaban kasa, ga fadar gwamnatin tarayya, ga shugabannin kasa da shugabannin jam'iyya na jam'iyyar APC a Najeriya, yadda suke daɗa kwantar da hankalin jama'a, yadda farashin abinci ke ƙara sauka. Godiya ta musamman ga mai girma babban jagora na gwamnatin tarayya Malam Nuhu Ribadu, mai ba da shawara akan harkar tsaro. Mutane sun ce a ƙara kira gare ka, ka ƙara jan kunnen wannan manyan dakarai da aka naɗa su kallaci abin da mai girma Kiristofa Musa yi a baya da sauran abokan aikinsa, da Allah a tabbatar da tsaro a Najeriya. Muna
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú.
Aṣíwájú kò ní ṣe,